Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gwarzon Sadauki kashi na 10. Sarki Marhad ya ce, tabbas Sarki Zamarar, ka yi kuskure da kake tunanin cewa za ka iya yaudara ta da yaƙi sannan ka tafi zuwa inda littafin sirri na yake ka ɗauko shi. Duk da cewa ni ma ban san inda littafin yake ba, amma ai gashi a sauƙaƙe za a kai ni inda yake ɗin. Na ga ta yadda kai ko su Gadaras ɗin za ku iya mallakarsa alhalin ina wajen. Ko da gama wannan batu sai Sarki Marhad ya tura aka kirawo sarkin yaƙin birnin, Sadauki Inzam. Ya dube shi, ya kai Inzam, dama ka kwana biyu baka motsa jini ba. To ka sani abokin hamayyarka Sadauki Darkin na birnin Kisra ya ɗebo dakarun yaƙi sun taho zuwa nan birninmu domin su yaƙe mu. So suke su riske mu har nan ƙofar garin. Abin da nake so da kai shine kai ma ka ɗebi dakaru masu yawa, kai ma ku je ku tare su a can daji, kuma ku ɗana musu mugayen tarakunan da za su hallaka kafin ku haɗa jiki da su. Ma'ana ku yi musu yaƙin sumame da mamayar bazata. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sadauki Inzanu, saboda dama ya daɗe yana so ya yi ramuwar gayya a kan Sadauki Daskin na Kisra bisa ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya da ya kashe a wani yaƙi da aka yi shekaru 5 baya. Don haka ya dubi sarki cikin murna ya ce, ya shugabana, ina mai tabbatar maka da cewar zan shirya wa dakarun birnin Kisra tuggogin yaƙi wanda ɗayansu ba zai tsira ba. Wannan shi ne karo na ƙarshe da za mu yi yaƙi da su, domin birnin ya zama namu. Ko da jin haka sai Sarki Marhat ya bushe da dariyar farin ciki ya ce, maza ka je ka fara shiri, ni ma yanzu zan yi nawa domin bin bayan Sarki Zamrat zuwa inda littafin sirrinsa yake domin kawo ƙarshensa gaba ɗaya. Sadauki Inzam ya risina ya ce, an gama ya shugabana. Nan take ya juya da sauri ya fice daga cikin ɗakin Sarki Marhat. Sarki Marhat sai ya fara kiran sunayen waɗansu aljanu. Kwatsam sai ga wasu zaratan matasan aljanu cikin shigar yaƙi ɗauke da makamai masu ban tsoro suna ratso saman gini suna sauka a gaban Sarki Marhat suna kwasar gaisuwa. A can kuwa ɓangaren su Insam sai da suka shafe kwanaki 2 da yini guda sannan suka iso wani daji mai ɗauke da manyan tsaunuka da manyan kogunan duwatsu. Da isowarsu wannan waje sai suka tsayar da dawakansu suka sauko suka ɗaure su a jikin bishiyoyi. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ga Illela ta kama kallon wani guri, ta hanga can, ta hanga can, ta kalli can. Daga can kawai sai ta durfafi wani tsauni kai tsaye. Ko da su Gadaras suka ga haka sai ya bi bayanta da sauri. Ai kuwa sai Insam da Bursad ma suka biyo su yayin da Ilela ta ci gaba da tunkarar tsaunin, sai kuma ta fara sauri, daga bisani ma ta fita da gudu. Har ta isa kan tsaunin, su ma su Gadaras suna biye da ita. Ko da isar ta kan tsaunin sai ta tsaya cak ta ƙurawa wasu duwatsu guda biyu idanu waɗanda aka ajiye a wajen. Nan take sai hawaye ya zubo mata, ta tsugunna bisa gwiwoyinta ta shafa dutse ɗaya a cikin duwatsun. Ko da ganin haka sai Gadaras ya tsugunna kusa da ita ya dube ta ya ce, shin kin tuno da wani abu ne? Ilela ta dubi Gadaras a lokacin da hawaye ya ci gaba da zubo mata ta ce, ni da mahaifina mun taɓa hawa kan tsaunin nan har muka zauna a kan duwatsun nan guda biyu. Cikin murna Gadaras, ina so ki ƙura wa duwatsun biyu idanu, ki tuno duk abin da ya faru a tsakaninki da mahaifinki a lokacin da kuka zauna a kan wannan duwatsu. Ko da jin haka sai Ilela ta dafa dutsen da mahaifinta ya zauna sannan ta rintse idanuwanta. Ai kuwa nan take ta faɗa kogin tunani. Suna zaune a kan duwatsun biyu sai mahaifinta ya ɗauko salkar ruwa ya sa mata a baki ta sha, sannan shi ma ya sha sakamakon ƙishirwar da kuma gajiyar tafiya da suka sha. A nan ne sa'ad da idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, ya ke ‘yata, ki yi sani cewa inda za mu je yanzu waje ne mai hatsarin gaske. Zan iya rayuwa kuma zan iya mutuwa, amma ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce mu je wajen. In ba haka ba, wanda yake biye da mu zai riske mu ko ya kashe ni ko ya raba ni da wannan littafin da.
Nan take mahaifin Ilela ya sa hannu a aljihun rigarsa, ya ɗauko wani ɗan ƙaramin jan littafi, ya nuna wa Ilela inda Sarki Marhaz ya ɓoye dukiyarsa mai tsananin yawan gaske, kuma yana ɗauke da sirrinsa na tsafi wanda dole sai da shi za a iya hallaka shi. Duk wannan dukiya da ya tara, ni ne sanadinta, duk sihirin da ya samu ni ne sanadi, kuma ni kaɗai na san wannan sirri a duk faɗin wannan duniya. Bisa wannan dalili ne yake so ya hallaka ni, ke ma kuma kama ki zai yi. Yanzu daga nan za mu je kogon Hadar Anwar, inda zan ɓoye wannan littafin a gaban idonki. Idan kin rayu, za ki iya zuwa ki ɗauki littafin domin ki kawo ƙarshen Sarki Marhat bisa cin amana ta da ya yi. Idan kuma ba ki rayu ba, shi kenan, shi ma har abada ba zai sake mallakar littafinsa ba. Kuma sai ya mallaki littafin a hannunsa sannan zai iya samun nasara akan abokan gabarsa har ya cika burikansa. Lokacin da mahaifin Ilela ya zo nan a jawabinsa, sai ta dube shi ta ce, "Ya kai abbana, to a kan me kake tunanin cewa ba za ka rayu ba, alhalin ga ka yanzu a raye ina tare da kai?" Mahaifin Ilela ya ce, "Ƙa'idar wannan littafin shine duk wanda ya kai shi cikin kogon Hadarul Anwar ya ajiye shi, in dai ba mamallakinsa ba, mutuwa zai yi, kuma babu wanda zai iya sake ɗauko shi face jininsa. Amma ke kan ɗauko shi nan gaba, babu abin da zai same ki." Sa'ad da mahaifin Ilela ya zo nan a jawabinsa, sai Ilela ta fashe da kuka kuma ta rungume shi tana mai cewa, "Ya kai abbana, saboda me za ka sallama rayuwarka don kawai ka kai wannan littafin kogon Hadar Anwar?" Da jin wannan tambaya, sai ya janye jikinsa daga cikin nata, sannan ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, "Na yi haka ne domin na ceto rayuwar miliyoyin jama'ar da Sarki Marhata yake zalunta. Idan ban raba su da wannan littafi ba, to nan gaba sai ya mallake nahiyar nan gaba ɗayanta, kuma mulkin zalunci zai yi ta ɗorawa, ke ma ba za ki rayuwa mai kyau ba." Kafin Ilela ta buɗi baki ta ƙara cewa wani abu, sai kawai suka hango Sarki Marhat bisa doki tare da wasu dakarun yaƙi a can nesa kaɗan, sun dirfafo wannan tsauni da suke kai. Nan take mahaifin Ilela ya miƙe tsaye zumbur, ya suri Ilela, ya goya ta a bayansa, ya sa mayafi ya ɗaure ta tamau, sannan ya falfala da azababban gudu yana mai sakkowa daga kan tsaunin, ya nufi wata hanya da ta nufi cikin ƙungurmin daji mai ɗauke da manyan duwatsu. Ko da su Sarki Marhat suka hango mahaifin Ilela goye da ‘yarsa, sai sun tunkari cikin wannan daji a guje, sai su ma suka ƙara wa dawakansu ƙaimi domin su cin musu, amma sai suka kasa saboda gudun nasa na sihiri ne. Ai kuwa sai shi ma Sarki Marhat ya fara amfani da nashi sihirin na tsafi, ya zamana cewa dawakansu na iya tsallake duwatsu da bishiyoyi tamkar kibiyoyi ake harbowa. Sai da aka shafe rabin sa'a ana wannan tseren gudun tsakanin mahaifin Ilela da Sarki Marhat, amma ba su samu su riske shi ba. Gashi suna harbo masa kibiyoyi sun kasa samunsa har suka isa bakin kogon Hadar Anwar. Da zuwa sai mahaifin Ilela ya kunna kai cikin kogon ba tare da tsoron komai ba, yana goye da Ilela. Mutum na shiga wannan kogo zai ga wani ƙaton rami a ƙasansa mai tsananin zurfin gaske. Wata gada ce a saman ramin wacce aka yi ta da itatuwa. Dole sai mutum ya bi ta kan wannan gadar ya wuce sannan zai isa ɗakin wannan ainihin kogon dutsen inda ake ajiye kayayyaki na dukiya da sihiri marasa adadi. Ba tare da shakkar komai ba, mahaifin Ilela ya wuce da gudu ta kan wannan gadar yana kallon ƙasa, kuma yana tsallake wasu itatuwa waɗanda ba a taka su, domin idan mutum ya yi kuskure ya taka su zai suɓuto ƙasan gadar ya hallaka, saboda wata irin gagarumar wuta ce a ƙasar ramin da take zaɓalɓala tare da narkakken dutse a cikinta. Mahaifin Ilela na cikin gudu a kan wannan gada sai ga sarki da dakarunsa sun shigo a guje suka tsaya a bakin gadar wacce aka yi ta da itatuwa, kuma itatuwan sun tsufa, ga dukkan alamu ba za su yi ƙwari ba. Sai hankalinsu ya dugunzuma, jikinsu ya kama kyarma. Kawai sai Sarki Marhat ya ratse gefe, ya dubi badakaren da ke bayansa, sai ya ce, "Maza ka ruga ka riske su, ka kashe shi, ka ɗauko min wannan yarinyar da littafin da ke hannunsa." Cikin tsoro bisa dole badakaren ya ruga kan gadar. Ai kuwa taku na uku sai icen da ya taka ya karye, ya suɓulo ƙasan gadar yana mai kurma uban ihu. Ko da isarsa can ƙasar gadan cikin wannan wuta Sai kawai suka ji ƙarar soyewarsa tamkar an jefa nama a tafasasshen man girki. Nan fa sauran dakarun suka firgita ainun, suka fara ƙoƙarin ja da baya, amma sai Sarki Marhat ya daka musu tsawa, ya ce duk wanda ya ƙara yunƙurin guduwa zan ƙure masa gudunsa kuma in hallaka shi da hannuna. Da jin haka sai dakarun suka tsaya cak kawai, sai Sarki Marhat ya ci gaba da umartar su suna rugawa ta kan gadar har sai da mutum 9 suka hallaka, sannan ya tsayar da sauran. Ashe yana lura ne da abin da yake sa su hallaka. Wani farin ice ne ba a takawa, idan kuwa mutum ya kuskure ya taka shi, take zai suɓulɓulo ƙasan ramin. Nan take Sarki Marhat ya sanar da sauran dakarunsa wannan matsalar, sannan ya fara wucewa da gudu ba tare da ya taka farin ice ba. Ya nufi inda su Ilela suke, ai kuwa su ma sauran dakarun suka yi koyi da shi. Ko da mahaifin Ilela ya hango su Sarki Marhat sun biyo su, sai ya ƙara ƙarfin gudun da yake yi har ya isa ƙarshen gadar, ya dira cikin kogon Hadar Anwar. Ya ci gaba da gudu a cikin kogon ba tare da ya tsaya ya lura da tsibin dukiyoyin da suke cikin kogon ba, kamar irin su dinare, lu'u-lu'u, jauhar da sauransu. Ko kallon su bai yi ba har sai da ya iso bakin gaban wani babban tebur na ƙarfe wanda a tsakiyarsa akwai wani ɗan ƙaramin rami, sannan ya tsaya ya kwanto Ilela daga bayansa ya ajiye ta a gabansa. Ya kalle ta kallon ƙarshe a lokacin da hawaye ya zubo mata ya ce, ya ke ‘yata, a nan nake miki bankwana, domin na zo inda mutuwa za ta raba mu. Da zarar kin ga na sa wannan littafi a wannan ramin, ki yi gudu, ki nufi can kudu, ƙarshensa cibiyar ruwa ce ta kogi, kawai ki daka tsalle ki faɗa ciki. Tun kina shekara 4 na fara koya miki iyo a ruwa, ki yi iyayenki har ki isa gaɓar ruwan. Idan kina da rabon rayuwa, za ki rayu har ki dawo nan gaba ki ɗauki wannan littafin. Idan kuma ba ki da rabon rayuwa, to shi kenan, ko ba komai mun hana Sarki Marhat cika babban burinsa a rayuwa. Yana gama faɗin hakan sai ya zura wannan littafin a cikin wannan ramin da ke kan wannan tebur ɗin. A daidai wannan lokacin Sarki Marhat suka iso kusa, ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 4 ba. Gama zara littafin cikin ramin ke da wuya sai mahaifin Ilela ya daskare ya zama kamar ƙanƙara, sannan ya dinga ruburɓushewa yana zama gari. Ko da ganin haka sai Ilela ta kurma uban ihu kuma ta fashe da kuka. Amma da ta ga Sarki Marhat ya tunkaro ta, sai ta juya da gudu ta nufi inda mahaifinta ya umarce ta. Saura taku ɗaya jal Sarki Marhat ya cakko ta da hannunsa, sai ta daka tsalle ta faɗa cikin wannan ruwan da ya kasance cibiyar wani kogi, kuma daga inda ta yi tsallen ta faɗa ƙasa cikin kogin rami ne mai zurfin gaske wanda ya firgita Sarki Marhat ya kasa yin ƙundin balar ya bi ta. Lokacin da Ilela ta faɗa cikin wannan kogi tuni ta suma. Cikin sa'a sai ta taso saman ruwa, kuma igiyar ruwa ta ringa kaɗauta har ta iso bakin gaɓa inda waɗansu masunta ke yin su. A nan sarkin masuntan ƙauyen ya tsince ta, inda ya ga wata laya a wuyanta. Ko da ya buɗe layar sai ya ga wata wasiƙa a ciki. A cikin wasiƙar ne ya ga wasiyar da mahaifin Ilela ya bari a gare shi. Da ya ɗauki Ilela sai ya kai ta wajen wani mashahurin mayaƙi domin ya ba ta horo na jarumta da iya yaƙi. Ko da Ilela ta zo nan a tunaninta sai ta fashe da kuka. Cikin hanzari Gadaras ke rarrashinta kuma ya rungume ta akan ƙirjinsa. Daga can sai ya janye jikinsa ya dube ta ya ce, na san yanzu kin gama tuno komai, ki yi sani cewa yanzu ba mu da isasshen lokaci, don haka ki tashi mu hanzarta mu je inda aka ajiye wannan littafin sirrin mu ɗauko shi, saboda shi ne babban makamin da zai kai mu ga nasara. Ko da jin wannan batu sai Ilela ta miƙe tsaye zumbur, ta juyo da baya ta sauko daga kan wannan tsaunin da gudu. Ai kuwa sai Gadaras, Imsam da Barsad ma suka yi koyi da ita suna saukowa daga kan wannan tsauni, sai kowannensu ya kama dokinsa ya haye. Su ma dakarun Gadaras masu baƙaƙen tufafi sai suka bi su a baya, aka su kwana dawakai da gudu aka nufi kogon Hadar Anwar. Da yake Ilela ce akan gaba, suna isowa gaban ƙofar kogon sai ta tsayar da dokinta ta sauko, kowa ma sai ya tsaye da nasa dokin ya sauko. Kai tsaye Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ba wata fargaba, Ilela ta kunna kai cikin kogon, ta tsaya a bakin wannan gadar sama ta itace har sai da su Gadaran suka zo suka riske ta. Sannan ta yi musu bayanin yadda za a haye gadar ba tare da ɗayansu ya faɗa ƙasa cikin wannan gagarumar wuta ya hallaka ba. Tana gama yi musu bayani, sai ta wuce da gudu ta kan gadar kamar yadda mahaifinta ya wuce da ita tana goye a bayansa shekarun da suka gabata, sa'ad da tana yarinya ƙarama. Kai, hatta gwarzon sadauki wato Imsan sai da ya firgita sa'in da ya kalli wannan gada wadda wannan narkakken dutse ke tafasa a cikinta, kuma nisan zurfin da ke tsakanin gadar da ƙasanta. Amma sai ya yi ta maza ya bi bayan Ilela da gudu. To masu sauraro, da fatan za a yi mun afuwa, mu kasance a shiri na gaba domin jin ƙarshen wannan labari, wanda insha Allahu a kashi na 10 ke sa ran za mu kawo ƙarshen wannan labari gabaki ɗayansa.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.